Muje bajimin zaki, mahasadanka ne fadawanka. Yau mazanmu da mata ka ji Ado, muna nan bayanka. Dan majalisa kai zami samun kamar ka zancen banza ne.
Jamuje bajimin zaki, mahasadanka ne fadawanka. Yau mazan mu da mata ka ta Ado, muna nan bayan ka. Dan majalisa kai zani, samun kamar ka zancen banza ne. Jamuje bajimin zaki, mahasadanka ne fadawanka. Yau mazan mu da mata ka ta Ado, muna nan bayan ka. Dan majalisa kai zani, samun kamar ka zancen banza ne.
Farko da Allah zan fara, Ubangijin da shi ya halicce ni. Allah ka ban ƙarfin gwiwa in tsara baitukan mai zamani. Daddauda kenan wanda ka ba ciyaman Bagwai ba tsammani. Allah ka yarda da waƙar nan ya karɓe ta kyauta ya bani. Daddauda yau ga 'yan Umar mawaƙin ka bunka masoyi ne.
Jamuje bajimin zaki, mahasadanka ne fadawanka. Yau mazan mu da mata ka ta Ado, muna nan bayan ka. Dan majalisa kai zani, samun kamar ka zancen banza ne.
Allahu ka ƙara dubin salati a gun ɗan Abdullah, ɗana Aminatu ɗan gata a gun Rabbana Sarki Jalla. Wanda ya so ka Rasulallah yana da ɗaukaka a gurin Allah. Wanda ya ƙi ka ƙwaya taɓe ya karkace wa hutu sai wahala. Allahu dan alfarmarsa ka taimaka wa Ado daidai ne.
Jamuje bajimin zaki, mahasadanka ne fadawanka. Yau mazan mu da mata ka ta Ado, muna nan bayan ka. Dan majalisa kai zani, samun kamar ka zancen banza ne.
Sallama a gurin jama'ar Shanono har Bagwai birni ƙauye. Waiwaye kyawun tafiya Shanono yanzu kowa ya waye. Maza da mata ma a Bagwai Daddauda babu mai mata waye. Kana da dumbin al'umma zaɓen gado da ne kai rinjaye. Daddauda zaɓen sarki ne, samun kamar shi wannan ƙarya ne.
Jamuje bajimin zaki, mahasadanka ne fadawanka. Yau mazan mu da mata ka ta Ado, muna nan bayan ka. Dan majalisa kai zani, samun kamar ka zancen banza ne.
Mu tafiyar ga ta Daddauda ba za a bar mu baya ba, mun bi ka. Allah ya kai mu 2019 muna nan da kai ɗan albarka. Kai ne wakilin al'ummar Shanono har Bagwai, kar kai shakka.
Muna ƙara Allah godiya da Allah ya nuna mana wannan rana mai ɗimbin tarihi wanda shugabanmu, ɗanmu, yayanmu ya kawo mana wannan abin alkhairi a wannan gari namu na Daddauda, musamman yadda ake fama da zazzaɓin cizon sauro yake ta'azzara, ya ta'azzara wa al'umma. Shine ya ga ya dace cewa da ya kawo mana gudunmawa, ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana magunguna kala-kala. Gashi na ya ɗauko mana likita daga babban asibitin Aminu Kano, ya kawo mana domin a duba iyayenmu mata da ƙannenmu da matanmu da 'ya'yanmu da sauran cututtuka waɗanda suke addabar ƙananan yara. Saboda haka nake farin cikin gabatar maku da shi a wannan guri domin ya ƙaddamar da wannan muhimmin hiri da aka fara a wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ko in ce mai girma dagacin Daddauɗa, masu girma iyayenmu, masu girma 'yan tawaga waɗanda muka zo tare da su, shugabanni, masu girma mata da matasa da sauran likitoci, jama'a assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Kamar yadda mai gabatarwa ya yi jawabi, yanayin da ake ciki da lokacin da ake ciki kowa ya san wani yanayi ne, duk garin da aka sani ana fama da wannan matsalar zazzaɓin nan. Wannan zazzaɓi ya zama ruwan dare, komai girman ka baka wuce ba, komai kankanta ka baka wuce ba. Babu kuma gidan da za a je a ce ba a wannan larura ta zazzaɓi, saboda lokacinta ne. Wannan abu ya faru ne, akwai 'yar wajena Foziya ta zo gida kwananta kusan 4 a nan. Da ta koma gida sai take cewa da mu, ta zo duk gidan da ta shiga sai ta tarar da yara a kwance. Duk gidan da ta shiga sai ta tarar da yara a kwance, duk ba su lafiya. Kuma wannan matsalar ba wai nan ƙauye ba, har a cikin birni haka ake fama. Duk gidan da ka shiga za ka ga mutane a kwankwance, duk ba lafiya, wannan zazzaɓin ne.
To wannan abin da ta kawo na cewa ga halin da al'umma suke ciki a nan gida, to muka yi shawara, muka tattauna, muka ga wace irin gudunmuwa za mu bayar. Allah ya sani ba a gwamnati muke ba, ba a cikin gwamnati muke ba, amma kasancewar tafiyar mu irin tafiya ce ta Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda sanin kowa ne cewa yanzu shi ma ba a gwamnati yake ba, ba mukami gare ba, amma aƙalla ya ɗebi 'ya'yan talakawa sama da 300 ya tura su su je su ƙaro ilimin da za su zo su taimaki al'ummar jihar Kano. To mu a matsayinmu na 'yan ƙanana 'yan almajiransa, inda irin wannan matsala tana faruwa a garinka, a mahaifarka, ba gwamnati gare ka ballantana ka ɗauko kuɗi ka zo kai ta babbasu ko ka kawo masa asibiti. Ba mu da wannan. Sai muga cewa ga hanyar da za mu bi mu taimaka wa 'yan uwanmu, iyayenmu da ƙannenmu da 'ya'yanmu. Shine muka ga cewa ya dace mu so waɗannan maganinnika wanda suka shafi waɗannan zazzaɓin cizon sauron nan da olsa da dukkan sauran cututtukan da muka san suke damun jama'ar mu. Shine aka so maganinnika kala-kala, muka ɗauko likitoci tun daga babban asibitin Aminu Kano, muka ɗauko babban likita wanda zai zo ya duba ka, me damuwarka ka gaya masa. In ma test za a yi maka, duk abubuwan test mun zo da shi. In ma allura za a yi maka, ko allura nawa ce mun zo da ita. Mun zo da maganinnika kala-kala wanda duk suka shafi al'ummarmu. Wannan shine muke ganin gudunmuwar da za mu iya bayarwa. Allah ya san halin da ake ciki ƙasar nan, kowa addu'a ake ta yi. An shiga wani yanayi, muke fatan a ci gaba da addu'a, a ci gaba da roƙon Allah masifufun da ake ciki, da na cututtukan nan, da na rahin abinci, da na rahin kwanciyar hankali, da na rahin tsaro, Ubangiji Allah ya yi mana. Wannan ce ta sa muka ga ya dace mu zo mu ba da wannan gudunmawa a wannan lokacin. Kuma in Allah ya yarda, sauran garuruwa da sauran mazaɓu da sauran wurare, bakin gwargwado duk da Allah ya hore mana, muka ga ya dace za mu iya ba da wata gudunmuwa, za mu zo mu ba da gudunmuwa. Saboda ita rayuwa, matsawar Allah ya taimake ka kake da dama, ba sai kana kan kujera ba, ba sai an zaɓe ka ba. Ya za ka kyautata wa mutanenka? Mu da muke wakilai ne naku, duk inda muka je a wakiltar ku muke ciki. To wannan ce ya zama wajibi, duk abin da ya dame ku mu ma ya dame mu. Domin wannan cututtukan na zazzaɓin nan kusan shi ya fi damun jama'a a wannan ƙasa tamu gabaki ɗaya. To wannan ce ta sa duk da mun san ƙungiyoyi da yawa suna yawo cewa za su raba maganin sauro don a rarrage. To mu tun da ƙungiyoyi sun ɗauki irin waɗannan matakai, mu kuma ga ya dace mu ma mu zo da maganinnika wanda za a taimaka wa mutane, ba sai kin hau mota ko babur kin tafi Bichi, ko kin tafi Bagwai, ko kin tafi Dawaki, ko kin tafi Gwarzo, ko ma kin tafi Kano. In ma Kanan kika je, to ƙarƙari dai kin ƙure a kai ki asibitin Malam Aminu Kano. To ga likitan ma asibitin Malam Aminu Kano mun zo da shi. In kuma sauran asibitittuka ne ƙanana, to su ma ga 'ya'yanmu Allah ya sa mahaifi 'ya'ya na kirki, kuma mun sa su a harkar lafiyar nan ba don komai don su taimaki al'umma. Kuma za mu ci gaba da yi. Da wannan muke kira, ilimi yana da matuƙar muhimmanci. Rayuwar da ba ta da ilimi tana da matsala. Muke so mata iyayenmu da sauran iyayenmu, duk abin da kake da shi kai ƙoƙari ka sa ɗanka makaranta. Duk abin da za ka yi wa ɗanka, ‘yarka ta je makaranta ka yi. Gaba ta taimake ka, ta taimaki al'umma. Ba kai kaɗai da ka haife ta za ta taimaka ba. Domin yau ka taimaka wa yarinya ta zama malamar asibiti, ai jama'a ne za su je ta taimake su. Ba lalle ne ma a gidan wani ya yi rahin lafiya ba, amma za ta ga mutane. Da wannan muke son a yi koyi da irin waɗannan abubuwan, kuma kowa ya kishin kansa. Da wannan muke godiya, ko muke son jama'a maza da mata, duk wanda yake da damuwa ya fito. Ka zo ka ga likita, ka faɗi damuwarka, a rubuta maka magani nan take, a baka maganin kyauta, ba biya za a yi ba. Saboda haka mun ji tsare-tsaren da aka yi na yadda za a gudanar da wannan abun. Ubangiji Allah sa a yi wannan abu lafiya, a gama shi lafiya, kuma yadda a dama dai dan a samu lafiya muka zo a yi. Ubangiji Allah ya sa wannan abu da za mu yi ya zama shine sanadiyar duk warkar da wani zazzaɓi na cizon sauro da sauran wasu ƙananan cututtuka da suke damun al'ummar mu. Yadda muka haɗu nan lafiya, Ubangiji Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah kuma ya sa a yi wannan abu lafiya, a gama lafiya. Muna godiya jama'a, assalamu alaikum.
Allah saka da alkhairi.